Tsadar man fetur ɗin nan da hawan farashin kaya da tashin farashin dala ɗin a ƙasar nan ya sa komai na rayuwar ƙasa kuɗinsa ya ta'azzara. Wato purchasing power, wato ƙarfin mutane na siyan kayayyakin masarufi da amfani na rayuwarsu, kullum karanta ƙasa ike yi da gaske. Masu ƙananan jari kullum jarinsu yana rushewa. Ƙananan masana'antu suna ta kullewa, suna sallaman ma'aikatan su da ba za su iya ba.
Matsalar man fetur da tsadarsa shine abin da ya ƙara haddasar da tsadar rayuwa da ake fuskanta a yau. Kasantuwar duk wata ɗawainiya da ake da kayan masarufi da faɗi tashi da saɓace juyace da ake yi da al'amuran yau da kullum ta ta'allaka ne da man fetur. Kama tun daga tafice-tafice, ɗauko kayayyaki daga wasu wurare zuwa wasu wurare, duka sun ta'allaka da man fetur. Wanda hakan ya ƙara ta'azzara ƙunci a ƙasar Najeriya. Yayin da al'ummar ƙasar, talakawan ƙasa, suke ƙara kira ga shugabanni da shugaban ƙasa shi kanshi akan sassautowa akan abin da ya shafi matsalar tsaro. A cikin wannan faifan bidiyo za ku ji yadda ya yi bayani na irin yadda tsadar rayuwa take ƙara haddasar da matsaloli a ƙasar, tare da durƙusa kamfuna da al'amuran yau da kullum. Da kuma masu ƙananan jari, jarin su sai ƙara lalacewa yake saboda matsalar man fetur. Kuma masu kamfuna sai rufewa suke sakamakon ba sa iya gudanar da kamfani, suna sallamar ma'aikata. Hakan kuma zai iya zamowa barazana ga sha'anin tsaro. Don kuwa a duk lokacin da aka kori mutum daga gurin sana'arsa, sai abin da Allah ya yi akan abin da ya shafi yau da kullum. Kasance tare da tashar Mai Biredi TV domin samun shirarruwa na musamman wanda za su nishaɗantar da ku, ilmantar da ku tare da faɗakar da ku. Ku kasance da tashar Mai Biredi TV tare da ni Ahmad M. Jalo. Za ku samu shirarwanmu da zarar mun ɗora. Kawai danna subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka danna liking. A sha kallo lafiya.
Balle zai yi tunanin cewar shi ba zai shafe shi ba al'amarin. Tsadar man fetur ɗin nan da hawan farashin kaya da tashin farashin dala ɗin a ƙasar nan ya sa komai na rayuwar ƙasa kuɗinsa ya ta'azzara. Wato purchasing power, wato ƙarfin mutane na siyan kayayyakin masarufi da amfani na rayuwarsu, kullum karanta ƙasa ike yi da gaske. Masu ƙananan jari kullum jarinsu yana rushewa. Ƙananan masana'antu suna ta kullewa, suna sallaman ma'aikatan su da ba za su iya ba. An tsawwala kuɗin wutar lantarki, an tsawwala kuɗin man fetur, an tsawwala dala. A ce in ka yo kwantena kaya zuwa Najeriya, kuɗin da za ka kashe wajen clearing na kwantena tashin hankali. An ƙara kuɗin wutar lantarki, duk masana'antu sai haƙura suke suna rufewa. Ba za ka iya operating da lantarki ba, ba za ka iya sayan diesel da za ka iya operating ba, domin kayan da za ka sayar mutanen ba za su iya siye ba. So da haka ka ga virtually me ake so a gurin, ana so sai an shaƙe mutanen ƙasa, an kai su matsayin da bai kamata a kai su ba. Wannan kuskure ne, kuma shugabannin ƙasar nan su sani cewa duk wannan dabarun da ake yi na wofi ne. Wai a ce kun ɗauko, ku kun san ku ka ɗauko musibar da ta sa mutane a cikin wannan halin. Sannan a zo a dinga cewa wai za a bi mutane a ba su 5,000 5,000 bashi ko 50,000 bashi. Me amfanin ɗora musu matsalar da kai ka san matsalar ka ɗora musu ba za su iya ba, kana bin su za ka ba su wani abu? Kuskure ne. Da haka ni a wajena shugabanninmu ba su yi mana adalci. Ba su yi mana adalci. Kuma ya kamata 'yan ƙasar su zauna su yi nazari, su koma da baya, su kalli al'amurkan rayuwar ƙasar nan, su san yadda za su yi, su tabbatar da sun canja tsarin da suke bi wajen zaɓo shugabanni.
Sunan ka da ƙarshe wanda